Mutumin da bai da shi, to kada ya kuskure ce zai nemi wata ƙazamar hanya da kuke ce mata da barbaru haka, ya ce zai ciyar. Allah ba zai karɓa masa ba, kuma zai biya wannan kuɗin a gobe kiyama, zai tashi yana lodin su a gobe kiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga mana misalin wata mace da sake sana'an karuwanci daga cikin matan Banu Isra'ila. A rayuwanta karuwanci ta sani shekara da shekaru. Kare ta ga yana lallagi saboda tsananin kishin ruwa, baiwar Allah nan ta nemi rijiya a kusa, ta shiga rijiyan, ta ɗebo ruwa, ta riƙe a hufinta, ta shayar da wannan karen. Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mata, ya mata rahama, duk da cewa ga girman sana'anta. To ashe a dabba ma ana iya samun rahamar Allah da gafarar Allah da aljannan Allah a cikin dabba kamar ma kare. To ina ga ciyar da ɗan adam a matsayin shi na ɗan adam da Allah ya fifita shi sama da dukkan mafiya halittunsa. Ina kuma a cikin 'yan adam ɗin ɗan uwanka musulmi mai azumi, wallahi ladan baya misaltuwa. Inda an yafe wa karuwan da sana'anta karuwanci ne, to ashe ciyarwa yana kankare maka dukkan zunubanka, saboda haka ladan baya misaltuwa. Muhimmancin ciyarwa abu ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya kwaɗaitar da shi, ya wajabta shi. Shi ya sa ma ya keɓance ɗaya daga cikin rukunan addinin musulunci, wato ya kula da wato miskinai da fakirai wajen ciyar da su da wadata su, shine wato rukunin zakka. A Ramadana kuma saboda muhimmancin ciyarwa ɗin, wato talakan da wanda sai ya fita a ranan yake samo abin da zai ci a ranan, waɗanda suke irin salon ayyukansu da salon sana'ansu ba zai iya ba su dama su haɗa wannan neman abincin nasu da aiki ba, saboda da rana wato bawa yana azumi. Kaga wani sana'an shi fasa dutse, wani sana'an shi faskare, zai ta yawo da diga, wani sana'an shi tonon rijiya, wani zai ta yawo da gatari, wani zai riƙa turo wulbaro, wato baro ɗin nan da jarkoki na ruwa irin lita 25, 25 liters ɗin, kaga ya jera guda 20 yana turowa shi kaɗai. Kusan rabin kilomita ko kilomita ya ɗebo ruwa daga wani gu yana kaiwa. Wannan ne fa zai samu abin da zai riƙo wa iyalansa su ci a wannan ranar da 'ya'yansa. Kaga masu irin wannan sana'an za su iya haɗa wannan sana'an da azumi? Wani fa yana ɗaukan siminti ne a shago ya haura da shi mota, sai sun cika tirela, ko kuma a kawo tirelan a sauko da shi da ka a kai shi shago. Kana ganin masu iya wannan sana'an za su iya haɗa ta da azumi? Shi yasa aka ba da muhimmanci da ƙaimi wajen ciyar da masu azumi a lokacin Ramadana. Yana buri ya ciyar ya samu ladan, bayi da shi, amma ya nemo kuɗaɗen ta hanyar haram. Kan ma'aikacin gwamnati ya zo ya finciko ya ɗebo daga dukiyan da ba nashi ba, ko wani ya je ya yi sata, ko wani ya ɗauko dukiyan wani abokin shi, ko aka ba ma wani amana ya ci. To duka irin waɗannan abubuwa Allah fa bai kallafa maka dole sai ka ciyar da shi ba in baka da shi. A'a, inna Allah ta'ala tayyibun, Allah tsarkakakke ne, tsaftatacce ne, la yaqbalu, baya karɓan wani aiki illa tayyiban, sai wanda ke tsaftatacce tsarkakakke. Saboda haka mutumin da yake burin ya samu lada, shi ma ya samu kuɗi ya ciyar, wallahi wallahi in bai samu ba, Allah yana rubuta shi saboda kyakkyawan niyyan shi nan cikin waɗanda Allah ya ba su lada ta hanyar niyya. Wancan kuma da ya samu yayi aikace, Allah zai ba shi ladan shi saboda yayi aikace. Amma mutumin da bai da shi, to kada ya kuskure ce zai nemi wata ƙazamar hanya da kuke ce mata da barbaru haka, ya ce zai ciyar. Allah ba zai karɓa masa ba, kuma zai biya wannan kuɗin a gobe kiyama, zai tashi yana lodin su a gobe kiyama. Kaga an yi ba a yi ba kenan. Allah Ubangiji ya tsare mu.